To da farko, menene sunanka?
To, kuna magana da Umar Faruk, wanda aka fi sani da Algembawi.
To Umar Faruk, yau ga mu a yankin Sardauna inda muka ci karo da wani aiki da ake gabatarwa, kamar wannan aikin wane ne?
To, wannan aiki da kuke gani dai a nan shine ɗaya daga cikin waɗanda suka taɓa mana takara kuma shugabannin mu wannan local government ɗin, wato Honorable Aminu Bello Babale, Matawallin Mambila na farko.
Ka ce wanda ya taɓa yi muku takara, kana tunani ba ya ci ba ne yake muku wannan aiki?
To, alhamdulillah, wannan Aminu Bello Babale bai taɓa cin kowane kujera a mataki na jiha ko kuma birnin tarayya ba. Yana ƙasan ya nema, Allah bai bashi ba, amma kuma duk da haka ga ayyukan da ya ƙasa.
Kamar wasu irin ayyuka kake da masaniyar cewa Aminu Babale ya yi?
To, alhamdulillah, malala gashin tinkiya kenan. Aminu Bello Babale ya yi ayyuka da dama wanda in mun ce za mu bayyana su, za mu kwana a nan ba mu gama irga su ba. Amma kaɗan daga cikinsu, ya yi gada, wato gada ya yi a Mayo Daga, wannan kenan yana kan yi gada a Mayo Daga kenan wanda kuke gani yanzu haka. Ya kammala gada a kan iyaka, sannan kuma ya kammala gada a Mayurbo, sannan kuma ya yi makarantu, ya yi asibitoci, kamar yanzu nan Jawai ya yi primary health care, kamar yanzu Leme Yirma ya yi makaranta, ya yi makaranta a Benwiya, ya yi makaranta a wurare da dama wanda in mun ce za mu irga su lokaci ba zai bar mu ba. Amma duk wanda ya zo, tunda an ce gani ya kori ji, in ya zo zai gane wa kansa.
Wataƙila za a iya cewa mutane ba su saba da irin wannan siyasa ba. Honorable Aminu fa ba zaɓaɓɓe ba ne, amma ka irga irin waɗannan abubuwa da ya yi, me kuke tunani ya sa shi har ya yi waɗannan abubuwa?
To, alhamdulillah, dama dai kusan kullum mutane suke kiransa ya zo ya yi takaran, tunda ganin cancantansa. Kaga mutum in ya zo ya tuya da mai, ya tuya da ruwa, aka ji tuyan ta yi daɗi, me kake tunani an zo an bashi mai ya yi tuya? Ganin haka shi yasa mu al'umman Gembu constituency, wato ya haɗa da Bamga, Titon Ward, Mayo Daga Ward da Gembu Ward A da Gembu Ward B, muke kullum kiransa, duk da ya fi ƙarfi kuma a yanzu haka da arzikinsa da irin influence da yake da shi da kuma irin mukaman da ya riƙe a baya, a ganin mutane da yawa ya fi ƙarfin wannan kujera na memba. Ƙoƙari ake a tura shi reps ko senate, amma shi mai burinsa ya zo ya gyara yankinsa, saboda akwai abun da in zaka nema kana memba, zaka nema wa yankinka, zaka fi samun sa cikin sauƙi akan in kana reps ko senator. Shi yasa yake fitowa ko kuma muke kiransa a kullum ya zo ya mana wannan takara.
Menene saƙonka a ƙarshe ga al'ummar wannan yanki na Gembu ko Sardauna Local Government?
Alhamdulillah, kiran da zan ma mutane da al'umma, musamman mu matasa, mu sani duk wanda ya ci amana, amana sai ta ci sa. Kuma wanda ya maka alkhairi baya faɗi ƙasa banza. Mu ji tsoron Allah, mu zaɓi waɗanda za su mana aiki na gari, ko da naka ka zaɓi na ƙwarai. Waɗanda muka zaɓan in mun ga ba su cancanta ba, ba sa abin da ya dace, mu yi haƙuri mu gwada. Tunda mun gwada namu ɗin muka ga ba su kawo mana wani ci gaba, ba su mana aikin da ya dace ba, mu gwada wanda ba namun ba mu gani ko kuma su ɗin za a zo a cimma ɗa mai ido. Shine saƙona ga mutanen Gembu constituency.